A daidai lokacin da masarautar Saudiya ta tsinci kanta a tsaka mai wuya, inda makamai masu linzami na mayaƙan Houthi ke ci gaba da kai har-hare kan jiragenta a tekun Maliya. A gefe guda kuma fargaba ta cika zukata yayin da Amurka da Iran ke ci gaba da cacar baka tare da nuna wa juna yatsa, suna barazanar mayar da mashigin ruwan Hormuz tamkar wani ƙwallon wuta wanda kowa ke amfani da shi domin musguna wa ɗayan. Amma kafin ku ji cikakken rahoton, za ku iya sauke wannan manhajar ta Sub Data App, inda za ku samu data tun daga 1 gig, 2 gig har zuwa 100 gig akan farashi mai rahusa. Sannan za ku iya sanya katin waya, airtime, biyan kuɗin kallon TV, TV subscription da kuma cire katin ku na ɗan ƙasa wato NIN slip, har ma da BVN. Ku garzaya Play Store ku sauke wannan manhaja ta Sub Data App ko kuma ku yi amfani da link ɗin da ke comment section. Masu sauraro, ƙasar Saudiya na ta yin bakin ƙoƙarinta domin ganin ta kauce wa shiga cikin yaƙin yammacin Asiya. Amma sai dai hakan ya gagara domin yaƙin yana tarba ta da muhimman kayayyakinta. Masu sauraro, a yanzu haka sabbin rikice-rikice na ƙara dabaibaye masarautar ta kowane ɓangare tun bayan ɓarkewar rikicin ƙasar Iran. Kuma a yanzu haka mayaƙan Houthi na ƙasar Yaman sun karkata alakar su kan jiragen dakon man Saudiya a tekun Bahar Maliya. Mayaƙan na Houthi sun bayyana cewa sun kai hari kan wasu jiragen dakon mai na ƙasar Saudiya guda biyu. Ƙungiyar ta yi iƙirarin cewa ta harba makamai masu linzami kan wani jirgi mai suna Wafar da ke gabar tekun Bahar Maliya kusa da birnin Yanbu. Daga baya kuma ta ce ta kai hari kan wani jirgin dakon mai na Daisy a mashigin tekun Aden. Ga abin da suka ce: da wannan sabon harin, jimillar jiragen ruwan da dakarunmu suka kai hari ya kai jiragen dakon man ƙasar Saudiya guda takwas tun bayan sanya takunkumin hanyoyin ruwa a ranar 22 ga watan Yuli. Har ila yau, jimillar jiragen da muka tare da tilasta musu komawa baya a tekun Maliya da kuma tekun Larabawa ya kai jiragen dakon mai guda 29 na ƙasar Saudiya. Sai dai masu sauraro, a nata ɓangaren ƙasar Saudiya bata ce uffan ba game da wannan ikirarin. Kawo yanzu babu wata kafa mai zaman kanta da ta tabbatar da faruwar waɗannan hare-haren. Amma sai dai ƙungiyar ta ce a yanzu za ta tsananta hare-harenta a arewacin tekun Maliya. Ta kuma yi ikirarin cewa Saudiya tana karkatar da jiragen dakon manta zuwa wannan ɓangarorin ne bayan da suka sanya takunkumi kan hanyoyin ruwanta wanda take amfani da su na yau da kullum. Mayaƙan na Houthi sun ce suna burin toshe dukkan wasu hanyoyin da jiragen dakon man Saudiya ke bi. Ku ɗan saurari wannan. Muna sa ido sosai kan duk wani yunkuri na jiragen dakon man ƙasar Saudiya, kuma ba za mu bari wani jirgi ya wuce ba ko daga kudancin tekun Bahar Maliya ko kuma daga arewacinsa, har sai mun tabbatar da cewa an biya wa al'ummar mu bukatunsu, sannan an janye musu takunkumin da aka sanya musu. Wanda masu sauraro, waɗannan sabbin hararen suna zuwa ne bayan wasu jerin har-hare da aka kai kan cibiyoyin makamashin Saudiya a baya-bayan nan. A watan da ya gabata, dakarun na Houthi sun ɗauki alhakin kai wasu jerin har-haren makamai masu linzami da jirage marasa matuka wato drones kan matatun kamfanin Aramco na Saudiya. Ƙungiyar ta ce ta kai har-haren ne a matsayin martani ga har-haren da jiragen yaƙin Saudiya suka kai mata. Sai dai wannan toshe hanyoyin ruwan da aka yi ya fi ɗaukar hankali bayan da ƙasar Iran ita ma ta toshe mashigin ruwan Hormuz a daidai wannan lokacin. Kasancewar an toshe Hormuz, Saudiya ta koma dogara kan hanyar tekun Bahar Maliya da ke ratsawa ta Yanbu don fitar da manta zuwa ƙasashen duniya. Wannan yasa mashigin Bab al-Mandeb ya zama wata babbar hanyar da ta fi amfani da ita wajen jigilar kayayyakinta da ke wucewa kan jiragen ruwa. Sai dai idan muka ɗan duba wannan ƙaramin mashigin ruwan da ke tsakanin Yaman da kuma kudancin Afirka, wato Horn of Africa, za mu ga cewa wannan mashigi na Bab al-Mandeb shine ɗaya daga cikin mafiya cunkoson hanyoyin jigilar kayayyakin teku a duniya. Mai, iskar gas da sauran kayayyaki suna wucewa ta cikinsa a kowace rana akan hanyarsu ta zuwa Turai da ma wasu wuraren na duniya. A yanzu kuma maganar da muke, ita kaɗai ce babbar hanyar da ta rage wa ƙasar Saudiya domin fitar da ɗanyen manta zuwa ƙasashen duniya. Duk da cewa a yanzu masana harkokin teku na cewa man da ƙasar Saudiya ke fitarwa ta mashigin Bab al-Mandeb ya ƙaru matuƙa a wannan shekarar. Haka ma kamfanin nazari na Kpler ya ce yawan man da ake fitarwa ta wannan hanya ya ninka sau takwas tsakanin watan Maris da tsakiyar watan Yuli idan aka kwatanta da irin wannan lokacin a shekarar da ta gabata. A watan Yuli kaɗai man da aka fitar ya kai kusan ganga miliyan 100 ta wannan hanyar. Wanda masu sauraro, asalin wannan rikici tsakanin Yaman da Saudiya ya fara ne tun a shekarar 2015, inda Saudiya ta jagoranci wani ƙawancen soja a Yaman domin yaƙar mayaƙan Houthi, waɗanda suka mamaye mafi yawancin yankunan arewaci da kuma yammacin ƙasar, ciki har da babban birnin ƙasar wato Sana'a.
Wanda a lokacin yaƙin ya ɗauki tsawon lokaci ana fafatawa, wanda hakan yasa ya wuce batun ƙasar Yaman ya fara jawo hankalin ƙasashen yankin da ma duniya baki ɗaya. A shekarar 2022 kuma wata yarjejeniyar tsagaita wuta ƙarƙashin inuwar Majalisar Ɗinkin Duniya ta kawo ƙarshen yaƙin na ɗan wani lokaci, inda dukkan ɓangarori biyun suka ja baya daga yaƙin gadan-gadan. Amma a bayyane ke cewa wannan kwanciyar hankali da alama ba mai ɗorewa ba ce. Duk da cewa Iran da Amurka na ci gaba da bin hanyoyin diflomasiyya, amma faɗace-faɗacen da ke faruwa a wasu sassan na ci gaba da haifar da wasu sabbin tambayoyi. Shin yankin Gulf yana gab da fuskantar wani sabon yaƙi ne? Koko idan na Iran ya tsaya, wannan shi ma zai iya dakatawa? Yanzu kuma bari mu duba cacar baki tsakanin Iran da Amurka. Masu sauraro, rikici a yammacin Asiya a yanzu haka ya ɗauki wani sabon salo da aka saba da shi. Barazana, ɗan hutu kaɗan, sannan a buɗe filin gwabzawa ko kuma a ci gaba da cacar baki. Masu sauraro, har yanzu Iran da Amurka na ci gaba da jefa wa junansu kalamai marasa daɗi. Mashigin ruwan Hormuz ya zama filin wasan da ake murza wannan dambarwa a kansa. Duk da cewa a yanzu wasu rahotanni na nuna cewa ana samun ci gaba kaɗan-kaɗan a fagen diflomasiyya, sai dai har yanzu yiwuwar ɓarkewar yaƙi na ci gaba da ƙaruwa. Iran ta sake gargaɗin ƙasashen yankin Gulf da cewa duk wani sabon hari da Amurka za ta ƙaddamar a yankinta zai sa ta mayar da martani a faɗin yankin baki ɗaya. A cewar kamfanin dillancin labarai na Reuters, Tehran ta yi gargaɗin cewa za ta iya kai hari kan muhimman cibiyoyin makamashi da dama da kadarorin Amurka da ke yankin Gulf matuƙar Washington ta kai sabbin hari kan ƙasarta. Sannan an rawaito cewa wasu jami'an Iran sun bayyana aniyarsu na mayar da yankin ya zama kamar wani ƙwallon wuta. Amma wannan gargaɗi ba wani sabon abu ba ne, domin Iran ta riga ta cika alkawarinta makamancin irin wannan a baya, biyo bayan harin da Amurka da Isra'ila suka kai kan cibiyoyin nukiliyar Iran watan Fabrairu. A wancan lokacin martanin da Iran ta mayar ya wuce na kan cibiyoyin soji kawai, inda ta karkata har zuwa kan cibiyoyin makamashin yankin Gulf gaba ɗaya. Sai amma wannan gargaɗi ya zo ne a daidai lokacin da ake ƙoƙarin farfaɗo da alaƙar diflomasiyya. Ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya tuntuɓi takwaransa na Saudiya, Turkiyya da Qatar da kuma babban hafsin sojin Pakistan kan batun sake tattaunawa da Washington domin ta guji kai duk wani sabon hari kan Iran. Ya ƙara da jaddada cewa har yanzu diflomasiyya ita ce hanya mafi alheri wajen kaucewar yaɗuwar rikicin a faɗin yankin. Wanda rahotanni suka nuna cewa an biyo bayan wannan yunkuri na diplomasiya da wata tattaunawa tsakanin Saudiya da kuma Washington. Yarima mai jiran gado na Saudiya Muhammad bin Salman ya buƙaci Donald Trump ya jinkirta ɗaukar matakin soji. Sannan ya yi kira da a koma kan teburin tattaunawa tare da matsa ƙaimi wajen ganin an tsagaita buɗe wuta. Hakan nan ƙasar Qatar da Oman sun bi sahun ƙasar Saudiya wajen matsawa Washington lamba kan ta ci gaba da tattaunawa da Tehran. Amma sai dai a nata ɓangaren Riyadh ta bayyana matsayinta a fili, inda ta ce duk wani hari da za a kai cikin ƙasar Saudiya to fa tabbas daga yanzu zai jawo kakkausan martani daga sojin ƙasar ta Saudiya. A ɓangaren Washington kuma, shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana ra'ayinsa kan Iran. A yayin da yake magana da gidan talabijin na Fox News, ya bayyana cewa Iran ta kira ni kuma ta ce min cikin girmamawa sosai, don Allah za mu yi magana. Ba su so hakan ta faru ba. Sai na ce eh, tabbas ba laifi mu magana. Saboda haka yanzu mun kammala wannan aikin. A ƙarshe dai mun gama da wannan batun. Wannan aiki da ya kamata a ce sauran shugabannin da suka shuɗe sun riga sun yi sama da shekaru 50 da suka gabata. Kun sani kuna ta cewa shekaru 47 ne. Amma yanzu shekara 3 sun gabata kuna ta maimaita hakan. Don haka yanzu ya kai shekara 50. To idan suka sake janyewa fa, tabbas za mu ba su kashinsu a hannu. Kun sani sun san hakan kuma sun fahimci hakan. Sai dai masu sauraro, duk da wannan cacar baka da ke gudana, a nata ɓangaren Tehran ta zaɓi yin aiki a kan maganganu kawai. Iran da ƙasar Oman sun bayyana cewa sun amince kan wata hanya guda ɗaya da jiragen ruwa za su riƙa bi suna wucewa. Ma'aikatar harkokin wajen Iran ta ce yanzu a ƙasashe guda biyan suna gab da fitarwar wata sanarwar haɗin gwiwa wanda za ta yi bayanin yadda za a kula da mashigin ruwan Hormuz. Kakakin ma'aikatar Ismail Baghaei ya shaida wa kafar yaɗa labarai ta ƙasar cewa a yanzu haka sun riga sun amince da tsarin yanayin taswirorin hanyoyin da kuma yadda za a gudanar da tsarin. Sai da duk da haka Tehran ta ja kunne cewa buɗe mashigin ruwan Hormuz ɗin ya danganta ne da abin da Washington za ta yi. Iran tana son Amurka ta fara janye takunkumin da ta kakaba kan tashoshin jiragen ruwan Iran, sannan daga baya ta bayyana abin da zai faru.
Sannan suka ja kunne cewa ko da an cimma yarjejeniya da Oman, hakan ba zai sa mashigin ya zama wani yankin tsira ga kowanne jirgi ba muddin wannan takunkumi yana ci gaba. A gefe guda kuma, wani jirgin dakon mai da ke wucewa ta mashigin ya ba da rahoton jin ƙarar fashewar abubuwa guda biyu a kusa da ƙasar Oman. Hukumar Burtaniya mai kula da ayyukan teku ta UKMTO ta sanar da cewa matukan jirgin da kuma shi kanshi jirgin suna cikin ƙoshin lafiya ba tare da wani rahoton wata illa da aka yi musu ba. Sai dai har yanzu, masu sauraro, Iran ce ke riƙe da ragamar tsaro a mashigin ruwan Hormuz a aikace tun bayan da Amurka da Isra'ila suka kaddamar da aikinsu a ranar 28 ga watan Fabrairu. Duk wani labari da ke fitowa a halin yanzu ya ginu ne kan barazana, ba wai mataki na zahiri ba. Sai dai irin waɗannan barazanan ne a baya suka riƙa sauyawa suna komawa aiki na zahiri. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.